Ba ni da abin da yake ɗaga min hankali in ga yau na mutu a ce min makarantar nan ta rushe, ba wanda zai riƙe wayannan marayun.
Malama Maryam mahaddaciyar Alƙur'ani ce
wacce ta bambanta da duk wani wanda ya haddace Alƙur'ani da kuka sani a rayuwar.
Saboda yadda hafizar take koya wa yara marayu haddar Alƙur'ani kyauta a Kano.
Ka ɗauki yaro maraya tun yana ƙarami ka tarbiyyantar da shi, kuma yau a ce ya samu Alƙur'ani, ba ka da wata riba da tafi wannan.
Hafizar mai shekaru 37 a duniya ta fara kula da marayu ne
tun bayan rasuwar mahaifinta kimanin shekaru 6 da suka wuce.
Ɓangaren marayu na shine silar fara ɗaukan marayu, silar rasuwar mahaifina. Mahaifina shi yake min karatu na littattafai.
Mahaddaciyar a halin yanzu ta yi nasarar mayar da yara marayu 40 mahaddata Alƙur'ani mai girma.
Kuma tana da burin zuwa nan gaba kaɗan ta mayar da ɗaruruwan marayu da ke Kano hafizai.
A gaskiya ba ni da wani babban buri illa in ga a yanzu an siya wa yaran nan muhalli, an gina musu makaranta, an gina musu masallaci a cikin makarantar, sannan a gina musu ɗakunan da za su ringa kwana tare da ni a wannan makaranta.
Sai dai wannan babban aikin alherin da Malama Maryam ta sanya a gaba yana fuskantar ƙalubale iri-iri.
Alhamdulillah, na fuskanci ƙalubale gaskiya mai zafi a shekara kusan 6, wanda na halin ko in kula, babu muhalli, babu wurin zama, duk dai abubuwa masu sosa rai. Wani babban ƙalubale da na taɓa fuskanta ya sa ma na ƙara jin son riƙon maraya, akwai wani yaro.
Fiye da kaso 90 a cikin 100 na masu kallon wannan bidiyon ba su subscribing wannan channel ɗin ba. Idan kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku kuma kuna so ku ƙarfafa mana gwiwa, to alfarma ɗaya tak muke nema a wajen ku. Alfarmar ita ce ku danna mana subscribe, sa'annan kuma ku danna ƙararrawa. Idan kuka yi hakan, hakan zai ba ku daman kallon dukkanin wani shirye-shiryenmu idan muka wallafa. Kuma har wa yau mun ɗauki alƙawarin ci gaba da inganta shirye-shiryenmu da kawo muku labarai masu ƙayatarwa. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Sunana Maryam Auwal Jazalla. An haife ni a garin Kano, ƙaramar hukumar Dala, a unguwar Arzai, gidan Sheikh Abubakar na Gwaggo. Nan ne ɓangaren mahaifina. Na yi rayuwa a gidan Sheikh Malam Manzo Arzai, gurin Khalifa Sheikh Muktar Manzo Arzai tare da matarsa Hajiya Aisha Khalifa Manzo Arzai, ita ce mahaifiyar mamana. To, takaitaccen tarihin makarantar nan da na buɗe ta, alhamdulillah, wannan makaranta mai albarka, kamar da na gaya maka, makaranta ce wadda alhamdulillah an buɗe ta a 2015. Shekara ta yau 10 ina ga da ɗan wani abu. Wannan makaranta alhamdulillah, darajar wa'annan yara nawa ta silarsu da Yusuf da Walid. Na da unguwar Tudun Murtala bayan na yi zaman gidaje ne na haya. Alhamdulillah an ɗan zazzaga dai, kuma nan ne Allah ya dawwamar da siriki na, alhamdulillah, Alhaji Idi Gambo, Allah ya saka mai, ya bamu wannan gida muka dawo. To mun dawo, ni kuma ma'abociyar son Alƙur'ani ce, tunda ka tashi a gidan Alƙur'ani da allo. Sai nake son in ga su ma yaran nan sun tashi. Duk na zazzagaya eriyoyinmu na nan, duk makarantar da na kai sai in ga dai ba allon nan aka rubuto ba, sai dai ruwayar Hafs kuma da Ƙur'ani Hafs. Sai na ce kai, to wai in buɗe makaranta mana. Sai na ce to anya ko zan iya? Sai na ce bari dai in gwada. Na je na shawarci mahaifina, ya ce min ki fara mana, ai abun alkhairi ne. Shi ma Khalifa Muktar Manzo Arzai na gaya mai, ce ba matsala in je in fara, za su zo ma a yi addu'a. Ina zuwa na samu fefa, na ɗan rubuta fefa black and white haka, fara da baƙa, da niyyar form. Da na rubuta na kiran Yusuf da Walid ɗin, na ce ku je da Allah, akwai maƙociyata da na ɗan ji labarin tana koyarwa a makarantar Islamiyya. Na aika ta muka, na je ma har gidan nata, na ce da Allah ina son shawara, zan buɗe makaranta. Ta ce to ba komai. Na ibi 'ya'yanta mutum huɗu, na haɗa da yaran nawa, kun ga mutum biyu da Yusuf da Walid, suka zama mutum shida. Na ƙara 'ya'yan su ma nan wasu da aka ce min marayu ne mutum biyu. Da ke ina lokacin dai haka maraya, ina ɗan jin labarin marayu haka na area suna da yawa. Sai na ce to a ban mutum biyu, sai na haɗa. To an fara wannan karatu gaskiya alhamdulillah da waɗannan yara. Kuma na fara da wannan allo da Alƙur'ani.
A yanzu Yusuf da Walid da nake gaya maka sun haddace Alƙur'ani, alhamdulillah, har sun fara rubutawa, sun kai izifi 18 da rubutun Alƙur'ani. Kuma wannan makaranta, alhamdulillah, tana da ɗalibai mutum 1,000 a yanzu da kusan 100. Kuma muna da ɓangare-ɓangare a wannan makaranta. Muna da mahaddata Alƙur'ani mutum 30 wanda ta kansu muka fara saukewa. Mun yi sauka sau biyu a wannan makaranta. Yara na farko sun haddace Alƙur'ani mutum 30. Yara na biyu mun samu mutum 55. To wannan nasarori ne wanda na samu na wannan makaranta, ba abin da zan cewa Allah sai godiya. Shekaran makarantar nan 6 sannan mahaifina ya rasu. Ɓangaren marayuna shine silar fara ɗaukan marayu, silar rasuwar mahaifina. Gaskiya na yi rashi babba wanda ba zan taɓa yin kamar sa ba. Mahaifina shi yake min karatu na littattafai. Ina zuwa kuma na tarar gaskiya babu shi. Wannan ta so samun rai gaskiya game da rasuwar tasa, kuma ita ta sa ni gaskiya, ita ce sila ta ɗaukar marayu na. A yanzu ina da marayu mutum 250. Tun daga wannan rasuwar tasa na ji cewa Allah daman ya ce mu so marayu kuma mu kyautata musu. To bayan na rasa shi gaskiya na yi kuka mai yawa. To tun daga wannan kuka na zuciya na ga kuma ban ci gaba da ilimina ba. Ga ɓangaren bokon babu, ɓangaren addinin na tsaya tun daga NCE ban ci gaba ba, ɓangaren kuma arabiyar da ake min yanzu babu. Na ce to ina kuma ga marayan da tun daga ƙuruciya babu ilimin. Na ce to bari gaskiya eriyar nan ta Tudun Murtala in fara ɗaukan marayu. To amma wayannan mutum 200 ma alhamdulillah na gode wa Allah, kuma a yanzu na ɗau nauyin sama da mutum 40 zuwa 50 suna kwana da ni su tashi da ni. Sauran ne kuma sai su ɗan je gidan iyayensu su kwana, amma wayannan komansu a nan ne kamar yadda kuka zo kuka tarar. Fata na Allah ya ba su guri wanda wataran Allah na tuba muhalli ne ya hana in ɗauki yaran nan tunda ba gurin kwana, kun gani dai a cikin makarantar suke kwana. To amma ran da Allah ya yassare musu ɗakuna na kwana mutum 200 dan ka riƙe su, ai kai ma baka san me Allah zai ba, duk lahiran mu muke ne. Wani babban ƙalubale da na taɓa fuskanta ya sa ma na ƙara jin son riƙon maraya, akwai wani yaro wanda duk a marayu na gaskiya na fi kowa daɗewa da shi tun kan rasuwar mahaifin nawa nake tare da yaron, tun kan in fara ɗaukan marayun. Sunansa Sunusi yaron. Dan a yanzu ka zo Tudun Murtala ma ka ce ina Sunusi ɗan malama, ba wanda zai ce ba ni na haifi yaron ba. Duk gidana ba abin da gani ake duk shine sama da Yusuf, shine babba. Yaron na je na tar da shi a ranar Alhamis kamar yadda na saba zuwa. Ga mahaifiyata, ga mahaifina, ga wani bawan Allah, ga yaron da ɗan kayansa a ƙulle. Sai ina shiga muka na sallama sai aka ce ga mamanka nan, sai babanmu ya nuna ni. Sai na yi shiru irin dai abu na kasake na irin kamar alamar tambaya, ga mamanka nan. Sai na yi shiru, sai ya ce zauna, muka gaisa duk na durƙusa na gaggaishe su. Sai ya ce to ga mamanka nan. Maryam, ga ɗanki, kina so? Na ce baba ina so, baba ka bani ɗa'inki? Sai ya yi dariya. Sai ya ce to ki je ki zauna ki huta, in kika huta duk zan miki bayanin shi zai zama ɗanki. Na ce to Allah ya saka. Bayan wanda ya kashin ya tafi, ya kira na ya bani labarin cewa mahaifiyarsa ta rasu. Yau ji aka yi sadaka uku, yau kwana 4 da rasuwarta, abokiyar zamanta ta ce ba za ta zauna da yaran. Shine tashin hankali ya sa aka ɗauko shi. Shi kuma wanda ya kashin suna mu'amala da babana, yake ba shi labarin abin, abin ya sa babana ya tausaya. Shi daman shi ma irin ɗabi'a tawa yanzu yake, shi ya ɗora ni a kai. Gidanmu gida ne na almajirai, ki ga an yi shekara yaro ba a kawo mai abinci wai a matsayin wannan ba, da marayun da waye. To kaga dan na yi ai ban tsinta a ƙasa ba. Da ya bani wannan yaron ya ban labarin abin, na ce ba za ka riƙe shi ba baba, yau kwana 4, shekararsa 6 yaron lokacin. Sai ya ce to ki riƙe shi amma zai zauna a guri na ya ɗan san rayuwa. Ba na son ya bara, kin san yara.
A koya masa abu na shara, wanke-wanke, hidimta miki yanda ke ma in kin je ya ɗan ɗauke miki wani abu. Sai da ya wata 3 a hannunsa sai ya ce mun to ya shiryo shi ranar aka kashi da hannunsa da nasa ya zo ya ban shi. Na riƙe yaron nan, cin shi, san sutura, komai, gurin kwana. To a yanzu yaron shekararsa 17. Dan za ka gan shi yanzu za a kira ma shi ka gani ya girman da ni dai a tunanina ba abin da zai raba ni da yaron nan sai aure. Auren ma sai dai a zo a gaishe ni a kawo min 'yan jikoki. Ba wani abu da za a ce wai yau na yi fushi na rabu da yaron nan ko ya mun wani abu. Baya mun ma wani abu da za a ce wai a rabu. Abu ne yaro ne yana mun biyayya sosai gaskiya. Wannan kaga ɗorawar mahaifina ce kaga. To ko bayan rasuwarsa ma dan na ɗau maraya, ai daman ya fara ɗora ni a kai, ya kuma nuna min tausayawa.
Kula da ɗalibai marayu 250 ba ƙaramin aiki ba ne. Malama Maryam ta yi mana ƙarin bayanin yadda ta tattaro su da kuma tsarin yadda suke karatu kyauta.
Hanyoyi kuma da nake bi wajen riƙe su gaskiya hanya ce guda ɗaya zuwa biyu. Hanya ta farko, akwai ai yaran da iyayen suke biya musu kuɗin makaranta. Dukkan bayan wata 3 baban yaro zai zo ihsanin wata da aka sa 1,000 ne, 1,500 ne a wata. Yaro yakan zo tun ƙarfe 8 ya kai 6 wannan makaranta, haka ƙa'ida ta take kullum. To da wannan income ɗin da masu biya suke biya, wani 1,500, wani duk dai abin da ya kama iya adadin abin da yaranka yake. To da wannan income ɗin da nake samu gaskiya nake hidimtawa wa'yancan. In na raba shi uku sai in ɗaukar wa marayun kaso ɗaya, malaman da suke kula da su a ba su kaso ɗaya, kaso ɗaya kuma a hidimta musu ɓangaren su tsintsiya su waye duka da mu'amalar. Tunda ni alhamdulillah ina da miji, me zan yi da kuɗi? Mijina alhamdulillah tunda na fara wannan koyarwar ba ruwansa ya ce wai ai ban wani abu. Hatta ashana da ka sani ta kunna abu duk wata zai ajiye. To ka gani in an ce in ɗau kuɗi ko wani abu ai gaskiya, to gaskiya ba ni da ta wani hanya da nake samun wani abu, ba ni da wani sana'a da nake ko business ko 'yar kasuwa, ni ba 'yar kasuwa ba ce. Ta wannan hanya dai gaskiya nake samun income da nake yi wa wannan yaran hidima gaskiya.
Ta yi mana ƙarin bayani kan wasu daga cikin marayu 250 da ke makarantar, waɗanda maraicinsu yake da sosarai matuƙa kuma ya fi na sauran.
Gaskiya a cikin marayuna wanda maraicinsu gaskiya yake taɓa ni, kaga ɗaya dai ga yaron nan da na baka labari. Akwai kuma yara biyu, suna da dama amma saboda lokaci biyun nan zan iya baka. Akwai yarinya Fatima Nuhu, akwai yarinya Fatima wadda aka fi sani da Badariya. Yara ne wanda ɗaya ta kai shekara kusan 17, ko yanzu aka aurar da ita alhamdulillah za ta zauna. Ita kuma yarinyar yarinya ce yanzu bata fi shekara 10 ba zuwa 9. Ita Fatima Nuhu yarinya ce 'yar shekara tun tana shekara 3. Shi wannan Malam Umar ya lalubo min labarinta a Tudun Murtala. Mahaifinta ya tafi ya faɗa ruwa ya rasu. Bayan rasuwarsa mahaifiyarta sai aka nemo min ita, ta zo ta kawo min ita, na ɗauke ta kin ga ɓangaren baba. Bayan wata 6 mahaifiyar tana da ciki a lokacin ta zo haihuwar ƙaninta sai ta rasu ita ma. Da ita da yaron duka aka rasa su. Sai ta bar ta a hannun mahaifiyarta. Tana zaune a gurin mahaifiyarta mai waina wacce ake kira da mai waina, ta zo ita ma aka jajanta mutuwa. Na ce ki yi haƙuri ki ci gaba da riƙonta ki Allah ya barwa. Mai wainan ta zo wata ranar Laraba muka yi hira da ita sosai da Fatima, aka yi wasa aka yi dariya. Ta tafi wata Laraba, gaskiya ina ga dai Asabar kawai sai ji ne an ce mai waina ta rasu. Na ce ta rasu? Abin ya taɓa ni sosai, na ce a'a, ina kakanta mijin shi mai wainar? Aka ce ai shi dama wani ya daɗe da rasuwa. Na ce a huɗu. Kawai abin yarinyar tausayinta ya kama ni. Na je na samu 'yan uwan gaskiya na ce to da Allah ina ƙaunar a ban yarinyar nan. Yarinya ce wadda a yanzu in ka tambaye ta bata san baban ba, babar ma kaga tana wannan mai wainan nan kawai ta sani a iya wannan ɗinta. Tana faɗi tashi har Allah ya cillo ta hannuna, a yanzu ina tare da ita kuma ina fatan sai ta haddace Alƙur'ani, ta yi wani ɓangare na ilimi na boko insha Allahu. Aure ne ta ma nake fata ya raba ni da ita. Ta kuma Fatima ita ma wadda nake kira Badariya. Yawwa, Fatima ita ma yarinya ce wadda ta rasa iyayenta gaba ɗayansu, don muka ce a rasa iyaye duka huɗu muke nufi ko shida ma. Ɓangaren kaka, ɓangaren baba, kuma ga uwa ga uba. Gaskiya yarinyar sai ta ƙin zuwa makaranta, me ya faru?
Ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ko in yi kwana 3, 4 ta zo a yi mata ɗan hukunci na fashi, a ce me ya hana ki zuwa makaranta? A sa ta punishment na haka shara ko abu na wannan fashi da take yi. To daga baya da na binkita aka ce min maraici ne tsanani, dama a marayun na ɗauke ta amma na zaci mutum ɗaya ta rasa. To daga baya da na ji labarin ta shi ma ya so samun rai, hatta abinci da kilin noma da za ta wanke hijab sai ya mata wahala. Abin ya taɓa min zuciya gaskiya, ta ma gaskiya na dara ita. Eh, tsarin makarantar nan yanda yake, muna yin karatun boko, kuma silar karatun boko gaskiya ta sanadin wa'annan yaran marayu ne. Na kai shekara 6 zuwa 7 ba a karatun boko. Zallar Alƙur'ani ake da hadisan Manzon Allah da azkar da tauhid sai allon ne. Alhaji Idi Gambo, Allah ya saka mai da alkhairi, siriki ne baban mahaifina. Shi ya fara bani wannan gurin haka, sto ne da yake aje kadarorinsa na sana'a da yake. To ta nan na fara, kuma alhamdulillahi makarantar ta sanadinsu na fara boko. Za ka zo ƙarfe 8, yaro ka riƙe maraya tun 8 ya kai har 6 ba a yi mai karatun iya boko ba. In ya girma za ka ga tun da zamani zamaninmu ne, in kai zalla Alƙur'ani za ka ga ba wani matsala, tun da kamar yadda na baka labari har sai da na haddace Alƙur'ani na yi wannan rubutu ma sannan na tafi boko. Ɓangare biyu ce, nan ɓangaren da kuka gani haya nake yi. Wani bawan Allah shi ya ganni ina wannan karatu, muna zama a titi haka, sai ya zo wucewa. Wata baiwa Allah ta mun hanyarsa, na je har gida muka same shi domin neman alfarma, don gurin kiwon kaji ake da kifi haka, ya ban shi da rami da komai. Yaran da hannu da ƙasa da waye suka ringa cike ramin kifin nan har suka samu gurin zama. Duk shekara mukan tara ɗan asusu mu haɗa wannan kuɗi mu je mu kai mai kuɗin haya. Can kuma ɓangaren a nan maza suke kwana. Can kuma ɓangaren shine inda Alhaji Idi Gambo ya bani, wanda a nan matan waɗanda 'yan tsirarin da nake kwana da su a nan suke kwana. In kwana da su mu tashi da daddare, amma mutum 200 ba zai yi su kwana a wannan guri ba. Amma ina fatan Allah ya bamu muhalli, sha Allah mutum 200 ai ba komai ba ne ba dan ka riƙe su. Amma gaskiya yaran ba su da gurin kwana wai dawwamamme wanda za a ce gun kwanansu, gaskiya babu, ko gida ko wani abu, tunda gidana ne a nan suke rayuwarsu. Yawwa, sauran gidajen 'yan uwansu na gefe haka a nan suke kwana. Sai su taho in safiya ta yi, ni wuni ne nawa a nan. 'Yan tsirarin nan da na gaya maka su ne suke kwana, ba su mutum 40 zuwa 50 ba. Alhamdulillah na fuskanci ƙalubale gaskiya mai zafi a shekara kusan 6. Wanda na halin ko in kula, babu muhalli, babu gurin zama, duk dai abubuwa masu sosa rai na rashin ma ni kaɗai nake abuna. Ni ba unguwata ba, ni ba garina ba, kawai dai Allah ne, duk dai musulunci kake taimakawa. Amma abin yakan taɓa min rai in gani nake ta wannan ba wani wanda gashi kuma akwai masu arzikin da za su iya taimakawa. Abin ya sosa min rai, ina ta addu'a ban taɓa gaya wa wani ba. Tun da nake babu wanda na taɓa neman gaskiya wani abu ya zo ya wa yaran nan, kawai Allah nake gaya wa. To muna cikin gaya wa Allah a wata shekara 2 da ta wuce sai Allah ya kawo wani bawan Allah ya zo wucewa. Ya gan mu, ya sunansa Hausa Guy. Da ya gan mu muna addu'o'i a nan, da ke duk Laraba muna addu'o'i, ya ɗan ɗaɗɗauke mu kamar yadda kuka zo ɗin nan. To ta nan gaskiya Kano sun nuna min halacci, al'ummar Najeriya ma, tunda akwai wanda sun zo daga wani gari sun taimaka. Kano gari ne na Manzon Allah, gari ne na masoya Alƙur'ani. Daga nan sai na ga a to daman kenan dan ba sai ka roƙi abu ake maka. Na ce kai, to na yi addu'o'i dai kawai na fara ganin sallamar jama'a. A nan aka zo wani bawan Allah suka zo aka rushe makarantar ma inda muke ɗin. Aka sanja sabon gini, aka mana tiles. Haka ajujuwa huɗu ne. Aka mana tiles a nan. Nan kuma dama ɓangaren lokacin ba mu same shi ba na hayar. Wata baiwa Allah ma ta turo daga can Abuja aka mana ruwa. Bayan Allah da dama wallahi mai kuɗi mai abu suka ringa zuwa suna taimakawa yaran, abin ya faranta min, na ji daɗi. Gaskiya Kano an nuna min halacci wanda tun daga nan kuma gaskiya wannan shekarar dai gaskiya har yanzu dai wannan ɗan abu da ya haska ba a ƙara samun wani ya zo gaskiya, illa wata baiwa Allah ita kaɗai ce ta jura.
Hajiya Hafsa. Za ka ga duk shekara marayun nan nawa ta kawo shinkafa haka da siga, gero haka na kunu da nake musu da azumi. Wallahi ba ta fashi. Sannan ɗan kwana biyu uku haka za ta zo ta gansu, abinci haka na dafawa, ta ce gashi a basu, wanda zai iya musu sati. Gaskiya ni dai banda ita ba wanda ya jura, sai wasu bayan Allah su ma da suke ɗan zuwa a mota, su kuma wannan jefi jefi haka, Talata, Laraba, in aka yi sati biyu uku su ma su kuma zo. To amma wa'annan 'ya'ya da na ɗauka nake yi don girman Allah, su nake so ko bayan ba raina na mutu ya zamana ba a daina ba, tunda ni yanzu ba abin da ya fi ɗaga min hankali a rayuwa sama da a daina wannan karatu. Allah ya sani ba ni da abin da yake ɗaga min hankali in ga yau na mutu a ce min makarantar nan ta rushe, ba wanda zai riƙe wa'annan marayun. Gaskiya ba ni da tashin hankalin da ya fi wannan. Alhamdulillah, ci gaba ku, alhamdulillah, ɓangaren marayu na akwai shi. Yanzu yaron nan da nake gaya maka, wanda na gaya maka maraicin sa tun mahaifina, ya kusa haddace Alƙur'ani. Akwai yara da dama yanzu duk ga su nan ka haska su a ajujuwan su. Ina da sauka ma in Allah ya da bayan ƙaramar sallah ko kan babbar sallah insha Allahu ta yaran kuma da marayun a ciki da dama. Wanda kaga wannan babban nasara ce. Ka ɗauki yaro maraya tun yana ƙarami, ka tarbiyyantar da shi, ka ba shi ilimi, ka mai sutura, kuma yau a ce ya samu Alƙur'ani, ba ka da wata riba da tafi wannan. Kaga wannan babban nasara ne. Sannan na samu nasara ta biyu, ba sa yawo. Bara babban bala'i ce, ka shiga gidan wannan a baka, alhamdulillah wannan nasara ce. Ba sa yi. Kaga wannan babban nasara ce wadda duk inda suke yarana zaka ga iyakarsu makaranta. Ko nan da titi ba sa tsallakawa, wai a ce yaro zai tsallaka wai ya je wani guri, komai a ciki suke, suna da ruwa, abinci kawo musu ake, duk wani abu. To kaga wannan ma babban nasara ce. Babban nasara ta biyu, ba su da wani abu da suke na ɓatanci na baki ko ashar ko wasu ɗabi'u wanda aka ga makami ko wani shaye-shaye. To wannan kaga ko a iya ukun nan na wannan ai nasara ce babba wanda an samu nasara a gare ni da su. Ba abin da zan ce wa Allah sai alhamdulillah. To gaskiya malaman da suke taya ni a wannan makaranta yawancinsu mata ne. Akwai maza, amma dukkan mazan nan da ka gani gaskiya dukkan ɗalibanmu ne, alhamdulillah, wanda mu muka haddatar da su a wannan makaranta. Daga cikinsu kuma har da shi Yusuf ɗana da Walid da sauran 'yan uwansa. To burina ga wannan makaranta, ai ni bana so ma a kai shekara 5. Amma shi Allah bayan da baya iya, amma na san Allah alhamdulillah zai cika min burina. Burina gaskiya bani da wani babban buri illa in ga a yanzu an siya wa yaran nan muhalli, an gina musu makaranta, an gina musu masallaci a cikin makarantar, sannan a gina musu ɗakunan da za su ringa kwana tare da ni a wannan makaranta. Sannan wannan buri nawa, alfarmar Manzon Allah, ba zai kai shekara 5 ba, a 2026 ɗin nan ma zan so. Sannan buri da nake nema babba, makarantar nan ta kai ba iya firamare ko nursery ko sakandare, har jami'a. Ya har ƙasar waje, a ce yau ga marayuna ko 'ya'yana da suka karatu a hannuna yau sun fita, a ce ta sanadina.